Allah ce abin da kuke nomawa, a antum tazra ko tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ce ku kuke fitar da shuka ko ni nake fitarwa? Allah ne. Duk da barbarin gidan gona sai in ya fito. Kuma ba wanda ya isa ya ce maka in ka shuka muna da abun da dole ya fito. In dai kai shuka sai dai addu'a. Za a ma iri abin da za a yi, a yi shuka da fasali da tsari, ga yadda za a yi shuka, ga yadda za a yi feshi, amma in dai an binne to wallahi sai dai addu'a. To shi yasa Allah sai ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ku kuke tsiro da shi ko ni nake tsiro da shi?
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce launa sha'u, inda mun ga dama, ja'alnahu hutaman, sai gonan ta zama karmami duka ya tsiro. Allah ya ce lalace, fazaltun tafakkahun. Allah ya ce hidaya ja ita gumi a gona, ana mamaki, ana lissafin abin da aka kashe. Yace afara'aytumul ma'a allazi tashrabun?
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Na'am.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun. Allah ce ta ku bar labarin kuma ruwa da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da shi daga girgiji, daga gajimare, am nahnul munzilun? Allah ce kuma muke saukar da shi. Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi ya zama da tsananin zartsi yadda ba zai sha'u ba. Ko akwai wanda zai hana? Ba wani abu da za ka ɗaga a rayuwa face Allah sai da ya mai da abun ƙarƙashin ikonsa da kuma gudanarwarsa. Duk wadda kaga ya samu wata dama na mu'ujiza, manzo ne ko annabi ne, wallahi da izinin Allah abin ya faru. Idan kaga wani bawan Allah, wani salihi, Allah ya mishi baiwan wata karama, to ba abun buga ƙirji da alfahari ba ne, alkhairi ne da Allah ya mishi, da izinin Allah abin ya faru. Ar makarantu mana ko ba mu fassara ba waɗansu ayoyi a cikin suratul Namli. Amman khalaqa samawati wal arda.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Sama da ƙasa da ruwan sama. Sai ce a ilahun ma Allah. Allah ce akwai wani sa'ana, akwai wani abin bauta tare da ni?
يعدلون.
Amman ja'ala al-arda qararan.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا.
Waja'ala kilalaha anhara.
لها رواسي.
Yadda ya fasa koguna a cikin ƙasa, wannan ya bi ta garinku, wannan ya bi ta wancan garin ya tsaga. Allah ce duk ni na tsaga su.
بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر
Amman yujibul mutarra iza da'ahu. Wannan kayan sai Allah.
أإله مع الله قليلا ما
A ilahun ma Allah. Allahu akbar.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن
Ya tsantsan kaɗaitakar Allah.
السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
A ilahun ma Allah.
قل لا يعلم من
La ya'lamu fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah.
الغيب إلا وما يشعرون أيان يبعثون.
Duka waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗaita da shi. Ita rayuwa da tsarinta da gudanar da ita da hukunci a kanta na Allah ne shi kaɗai. To yadda ka yadda duk abin da muka faɗan nan hakki ne na Allah, hurumi ne na Allah shi kaɗai, ba su yi tarayya da wani ba, to haka kuma in ka zo bauta shi kaɗai za ka bauta wa, karka haɗa shi da wani. Inda cikin waɗannan ƙalubale da Allah ya jefa akwai wadda ka amsa sai ka ce e, Allah ne da wani, to da sai a ce to wannan ɗin shi ma a je a bauta mishi. Amma in ka yarda Allah ne shi kaɗai, to ba yadda za a yi kai mai tarayya a cikin bauta. Mattakaza Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa.
كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحانه وتعالى عما يشركون.
Mattakaza Allahu min waladin, Allah bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma tare da shi ba wani abin bauta, ba wani Allah, shi shi ɗaya ne. Idan in kuma da akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, to da kowane Allahn ya tafi da abin da ya halitta, kowa sai ya ware nashi. Idan wannan ya ce yana so a yi hukunci da shari'a, shi wancan sai ya ce shi demokaradiyya yake so a yi, ba shi ma yana da nashi ba. Wala ala ba'duhum ala ba'din, ai wala galaba ba'duhum ala ba'din. Allah ce kuma da ba za a zauna lafiya ba, ɗaya sai ya murƙushe ɗaya. Kawai ganin tsarin na tafiya a haka a haka, wallahi nuna shi ɗaya yake gudanar da su, ba wanda yake da tarayya da Allah. Saboda haka malam, da arzikinka da ci da sha, duk abu in ya shafi rayuwa, wallahi yana hannun Allah ne. Abu biyu kai aka sa maka: riko da sababi. Riko da sababi addini ne. Kai riko da sababi kan riskan kowane alkhairi, kuma ka yi riko da sababi kan guje ma kowane sharri. To abinda Allah ya hukunta kuma sai ka runguma. Ka naɗe kafa ga barin alkhairi, wannan jahilci ne. Ka naɗe kafa, ka naɗe hannu ga barin kauce ma sharri, wannan kuma jahilci. Kuma ka roƙe shi, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Amma me zai faru? Wannan abin da Allah ya hukunta shine abin da zai faru. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da tauhidi. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah sati mai zuwa kenan, ranar Litinin, muna da sauran darasi ɗaya na goron sallan mu anan. Shi kuma za mu yi tsokaci akan makomar ƙasar mu da kuma yankin mu insha Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya biya da.